Mu tare da Ramadan. Ramadan, akwai wani bawan Allah Musa na Garba maganin babban sa daga sabon birnin Gobir. Ya ce yi ne maka barka, ya Allah yi ne maka ya jiki ya hannu, yi ne maka addu'a kuma Allah ya baka lafiya. Ya aiko maka da ₦2,000, ya ce a baka da Allah ka ɗan ƙara ka sha magani. Me za ka ce wa Musa na Garba maganin babban sa daga sabon birnin Gobir?
Gaskiya ne, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma su ma iyayen gidan nan namu da suke taimaka mana. Dama abin da suka saba ne suna yi mana a koda yaushe, wannan sakonnin suna tura mana da shi, kuma muna jin daɗi sosai. Kuma insha Allah wannan dan wani lokaci ne za mu ci gaba da ba su gudunmawa da iko Muhammadu Rasulullahi. Ina godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara arziki, godiya nake.
Musa na Garba ya ce wallahi sun matsu Allah ya baka lafiya domin ka zo ka ci gaba da dukan 'ya'yan kudawa nan da kake duka da 'ya'yan gurmaɗa. To Musa na Garba maganin babban sa, ga sakonka zai isa wajen Ramadan. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bahagon Ramadan.
Akwai wani masoyinka suna Bahagon Ramadan, akwai wani masoyinka mai suna Musa na Sale, kai sorry, akwai wani masoyinka mai suna Musa na Garba maganin babban sa daga sabon birnin Gobir. Musa na Garba maganin babban sa daga sabon birnin Gobir, masoyinka ya ce ya ga yadda kake dambe, kana burge shi kuma kana ba shi sha'awa. Ya aiko ma da ₦2,000, ya ce a baka, ya ce da Allah ka ci gaba da dukan 'ya'yan kudawa da 'ya'yan gurmaɗa. Ya ce ya ga yadda kake dambe ba sassauci, ba kuma ba ka tsoro, kana shiga kana biyan 'yan kallo. Shi Musa na Garba maganin babban sa daga sabon birnin Gobiri ya ce a baka 2,000. Me zaka ce da Musa na Garba maganin babban sa?
Musa magani na babban sa, godiya nake, Allah ƙara mu arziki yawa. Yanda ya ce mun Allah da suka mana addu'a, suka mana addu'a, Allah kama taimakon wa da sa'ad da muke yi. Kuma na gode, Allah ƙara mu arziki yawa, Allah ƙara mu basira yawa.
To Musa na Garba maganin babban sa, ga sakonka zai tafi wajen Bahagon Ramadan, yaro mai zafi daga ɓangaren Jamus, kamar yadda ka aiko a bashi ₦2,000 da shi da Ramadan. Yanzu shi ma Ramadan din za a kira shi a bashi sakonsa. Mun gode da wannan sako da kuke aiko mana da mu da 'yan dambe, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ga dambana tsakanin Adamu Bahagon Dage daga ɓangaren kudu da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada. Wannan dambe yanzu za a fara shi a wannan rana wato ta Litinin, wanda ya daidai da 12 ga watan 8 shekara ta 2024. Autan na Aisha ya shigo fili, gashi nan shi yake sanye da hula, wanda zai fafata dambe da Adamu Bahagon Dage.
Ya ce jama'a sun mai kara jiya, ya ce ya samu alkhairi jiya, ya ce idan ana haka ai ba zai bar Kano ba, amma ƙarshen ruwa ɗan tukun ya fara sauka dole a gudu. Ko na Aisha ba shi naira 7,000 wanda aka buge gaba ya dubu ya busa wasan a 500 zuwa karɓa da 50,000 na.
To ga dambanan za a taka tsakanin Autan na Aisha daga ɓangaren Gurma da shi ne mai sanye da jar hula mai gajeren wando. Adamu Bahagon Dage shi yake sanye da bulun wando gajere mai dada a kansa. Autan na Aisha, Adamu Bahagon Dage, wannan dambe wannan rana ta Litinin wanda ya daidai da 12 ga watan 8 shekara ta 2024. Aminu ɗan tsakiya rafari alƙalin wasa shi yake sanye da wato kaya bulu da jan hannu da bulun hannu a hannunsa. Autan na Aisha yana gaida masoya, ya tsuguna yana gaida masoya. Autan na Aisha, Autan na Aisha, Adamu Bahagon Dage, Adamu yana gaida masoya, shi ma ba kude ne. Ga shi nan Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage. Alƙalin wasa ya hura. Alƙalin wasa, Adamu Bahagon Dage. Alƙalin wasa, Adamu Bahagon Dage. Alƙalin wasa ya hura. Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage ya kai mugun hari, amma wato Autan na Aisha ya tare shi. Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage. Hari mai kyau Adamu Bahagon Dage, hari mai kyau Adamu Bahagon Dage, hari mai kyau Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage. Autan na Aisha, Autan na Aisha, Adamu Bahagon Dage. Dambe mai kyau, Autan na Aisha, Autan na Aisha, Adamu, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu, Adamu, Adamu. Autan na Aisha ya tsaya. Wallahi Autan na Aisha ya tsaya na gaba. Autan na Aisha, Autan na Aisha, Autan na Aisha, Autan na Aisha, Autan na Aisha. Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage ya kawai. Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage. Wallahi Adamu Bahagon Dage ba. Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage. Autan na Aisha, Adamu Bahagon Dage, Autan na Aisha, Adamu Bahagon Dage daga ɓangaren kudu. Autan na Aisha, Adamu Bahagon Dage ya ƙara gaba shi, wallahi ya ƙara gaba shi, ya ƙara gaba shi. Adamu Bahagon Dage, Adamu, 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 Adamu Bahagon Dage, Adamu, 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 Adamu. Autan Aisha ya kai ka gindin buhu a wannan dambe, ya kai gindin buhu, wallahi ya kai gindin buhu. Adamu, Adamu Bahagon Dage, Autan na Aisha.
Ya je wajen mai horar da shi Yalo Dan Wudil domin ƙara ɗaukar shawara a wannan dambe. Wallahi autan na Aisha shi ma tafi wajen wato Bahagon Alkawoji domin ƙara ɗaukar shawara a wannan dambe. Alƙalin wasa turmi na biyu ya sake hurawa. Alƙalin wasa.
Mai girma mai daraja gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce al'umma Allah shi kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu da yin wannan ya sanar da cewa kowa ya je ya shagalinsa har zuwa ƙarfe 10 daidai da daidai je huta. Ta mai girma mai daraja gwamnan jihar Kano.
Ta ga dambe Autan na Aisha.
Ka ce ni ne na faɗa.
Autan na Aisha.
Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce kowa ya yi walwalarsa amma zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano zuwa ƙarfe 10.
Autan na Aisha.
Ka san wannan labarai.
Autan na Aisha. Adamu Bahagon Dage.
Yawa, kaka ce mana na gaya maka daura shi ma yake
Turmi na biyu. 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 Autan na Aisha.
goma ya ce ke waya da mai girma gwamnan jihar Kano ƙarfe 10
Adamu Bahagon Dage. Adamu Bahagon Dage.
zuwa ƙarfe 10 ko
Adamu. Dambe mai kyau Adamu. Adamu Bahagon Dage. Ga damben nan dai.
Muhammadu Rasulullah
Ya faritsa autan na Aisha a lungu.
ya zo 50,000 ba riba ne shi ne yasa da mai da goma kaga ina
Wallahi autan na Aisha. Autan na Aisha. Adamu Bahagon Dage. Autan na Aisha. Ya sa gatari. Ya sa gatari. Wallahi ya sa gatari. Wallahi ya sa gatari. Autan na Aisha.
sai na Aisha
Autan na Aisha. Adamu.
da kan Adamu hawan gudawa
Adamu. Autan na Aisha fa ya hana Adamu dukkan wata dama ne ya shigo inda yake.
sama ubangidan dan mage
Wallahi autan na Aisha ya hana duk Adamu dukkan wata dama.
mai wasu biya da gwamnati kuɗe ne shi ko are
Ya ƙara ta ya la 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 la. Adamu. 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 Ga dan nan dai. Adamu. Adamu.
subhanallahi wani samu ya ƙara zuwa sai wanda daga nan ƙarfe 12 yau wato kan ƙasa sako ya zo har 12
Adamu. Adamu. Adamu.
kan baka wuce 12 ko ka je ka ce an yi maka wani abu abu doka a zauna lafiya.
Adamu. Adamu ya yi kafa mai kyau a wannan dambe.
Na da Allah na
Adamu ya yi muguwar kafa.
ka ɗauko lissafi na da Aisha bari gudu
Adamu.
na da Allah na wani ya karatu subhanallahi gaishe ka na Aisha mai dambe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Adamu. Adamu Bahagon Dage.
Gundiri ka shirya
Adamu ya riƙa, ya ƙara ritsa a autan na Aisha a gindin buhu.
rubuta
Wallahi Adamu ya ƙara ritsa autan na Aisha.
a can za a yi
Ya ƙara ritsa autan na Aisha.
lura wanda ba ko ya tashi ko ya fara ko ya fara ko ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Adamu. Adamu yana zole autan na Aisha. Adamu.
Wallahi har da lura shege Adamu na wani Allah na
Adamu. Adamu a turmi na biyu. Za a je a sha ruwa a dawo domin ci gaba da wannan dambe.
gaba ne yawa in ka ci ciwo da wani to ya wuta yawa ka ba wa Adamu 7,000 ka ba wa Aisha 3,000 haka take a jihar Kano. Eh yawa ta
Adamu ya lashe naira 7,000 inda autan na Aisha ya samu naira 3,000 a wannan dambe, yayin da autan na Aisha ya ce hannunsa ya motsa ba zai iya koma nan dambe ba. Eh to da alama dai autan na Aisha fa hagu ne masa wahala a wannan dambe. Wallahi da alama autan na Aisha hagu ne masa wahala. Za a fafata yanzu tsakanin Bahagon Gambo da Bahagon Wuta Wuta. Bahagon Wuta Wuta na Aliyaro, dambe na naira 6,000.
Sabon gida yake
Ga dambanan Bahagon Wuta Wuta, Bahagon Gambo, Bahagon Wuta Wuta, Bahagon Gambo,
aure yake nema wuta
Bahagon Wuta Wuta,
shi ma majin kasa
Bahagon Gambo,
shi ma majin
Bahagon Wuta Wuta na Aliyaro daga ɓangaren Gurmada, Bahagon Gambo daga ɓangaren Kudu, Bahagon Gambo,
illallahu ko saburo ba shekara
Bahagon Gambo, Bahagon Wuta Wuta.
Wallahi na fage ƙato.
Bahagon Wuta Wuta. Bahagon Wuta Wuta. Bahagon Wuta Wuta. Bahagon Wuta Wuta. Bahagon Gambo. Bahagon Gambo. Bahagon Wuta Wuta. Bahagon Gambo. Bahagon Wuta Wuta. Bahagon Wuta Wuta. Bahagon Wuta Wuta. Bahagon Gambo. Bahagon Wuta Wuta. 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 Bahagon Gambo. Bahagon Wuta Wuta. Bahagon Gambo. Bahagon Wuta Wuta. Bahagon Gambo ya yi kafa. Bahagon Wuta Wuta ya buge Bahagon Gambo. Wato Bahagon Gambo ya buge Bahagon Wuta Wuta a wannan dambe.